شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Mu da kallon mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau da kwatar jihar Zamfara, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma, shirin da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoro MNI ya ɗauki nauyin kawo muku tare da Alhaji Salihu Umar Duki. Shirin ne da Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fasara tare da majabakin sa Malam Muktar Hamza. A yau insha Allahu za mu har yanzu muna cikin suratul Safati, da fata Allah subhanahu ta'ala ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yini na 26 ga watan Ramadana mai albarka, hijira 1443 ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun haɗu domin gudanar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan tafsiri na Diya'u Tawili fi Ma'anit Tanzil na Sheikh Abdullahi bin Fodi rahimahullahu, haɗin gwiwa da wasu tafsirai waɗanda aka dubawa. Za mu ci gaba inda muka aje. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين.
To subhanahu wa ta'ala dai yana ba mu labarai da ƙissosa na annabawa waɗanda suka shuɗe alaihi musallatu wassalamu. An kawo ga ƙissar annabin Allah Yunusa alaihi salatu wassalam, Yunusa ɗan Matta. Allah ya ce wa inna Yunusa, lalle Yunusa laminal mursalina, wallahi yana cikin manzanni. Shikenan, shi ma Allah ya tabbatar da annabi ne, manzo ne. Yunusa danganan shi shine Yunus, Yunusa ɗan Matta, Yunus bin Matta shine danganan shi. Shi Yunusa a ƙasar Iraki aka yi shi, a yankin Mosul, birnin Mosul nan ne an ka yi wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya ce, watan nan Malam Abdullahi ya kawo ta magana ta Ibn al-Arabi mai ahkamul Qur'ani, ya ce qasattu qabrahu miraran la usiya, na bi ta wurin kabarinsa shudin da ba ni kididdigewa, wai na yi ta biya wannan wuri bi qaryati Jayhun, inda kabarin shi yake yanzu yana nan garin Jayhun. Cikin tahiyata daga Masjidul Aqsa zuwa kabarin Ibrahim al-Khalil salawatullahi wa salamu alaihi, ya kwana wannan wuri, ya yi kusanci ga Allah da son da ya kai ma Annabi Yunusa. Sannan mun yi karatun ilimi a nan hubbaran shi, bi ma'ana mun zauna mun karanci ilimi, in ji shi Ibn al-Arabi na cewa ya bi wannan wuri. To menene Allah ya kasan ya ba mu labari a nan? Iz abaka, lokacin da ya gudu, abaka min qaumihi bi ghairi izni rabbi sha'ibak, gudu ba da izinin ubangijin shi ba, shine abin da ya faru gare shi. An yi amfani da lafazin ibaki kamar bawa wanda yake ya gudu.
Shi yasa aka ce al'abdul abiki, bawan da ya gudu yabban masu shi, shi al'abdul abiki. Shi ko in ɗa ne ya gudu ya yi tafi ba da izinin uwayensa ba, to shi ne al'aƙu, kangararre. Shi sunan ɗan da ya gudu ba da izinin uwayen shi ba, kuma ko ina ne wayar ta yi shi gudun, ko zuwa ya yi ba da izinin su bai shiga aikin ɗan sanda ko ya shiga soja, ko ma kasuwanci ya tafi ya tsere ba da izinin su ba. Akwai inda ma ko ilimi ne, in ya zama inda yake yana iya samun ilimin, akwai masu karantar da shi, kuma uwayen shi suna da tsananin buƙatar shi, sai ya gudu ya tafi wurin neman ilimin alkur'ani ko na addini, to ya zama abiku ɗan aku ga ɗa al'aku. Sannan ba sai ƙaramin yaro ba, ko da babba ne, dole ne sai ya sanar ya nemi izini. Amma duk abin da ya tafi ya yi da izininsu, to shi kenan kuma ba su da ikon su ce ya bari. Tunda kun ga ai hiyayyen abu jihadi, ga hadisi sahihi, wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam sai da aka rubuta shi, yana magana ya fara jihadi, sai ka faɗin cewa ya baro iyayen shi suna ta kuka, kukan suna son tallafin shi, ba wai suna ƙin jihadin ba ne. Sai annabi ya ce kai taho a hayyun walidaka, mahaifanka suna dare, ya ce isna kuma haka ne kana da suna da buƙatar ka kace ce gaskiya na zo in yi wanga jihadi tare da kai, suna kuka saboda ni ka tallafa musu, ni ka komai. Ya ce a'a, aje man kaya, ku goge man sunan shi. Kana son jihadi? Ya ce i fa fihi ma fajahid. To je wurin su kai jihadi. To duk tahiya ta laihi duniya ba ta kai ibaku ba gabawa ya gudi masu shi. To da ɗa ya yi kangare ya yi ma'uwaye tawaye. To nan Allah ya ce matahiya annabi Yunus a baka saboda ba da izini ba. Su annabawa alaihi musallatu wassalamu komi wuya komi daɗi ko hijira ba su yi sai da izini. Kaga ba kamar mujaddadai ba, ai mujaddadai su ba wahayi aka saukan musu ba, yanayi shi zai ba su damar su yi hijira. Amma su annabawa komi wuya komi daɗi sai Allah ya saukan musu da wahayi ya ce to ku hita. To shi annabi Yunus alaihi salatu wassalam iz abaka ya gudu daga mutanen shi. To ko da ya gudu sai ƙetare ruwa, ƙasarsu ta Mausil in an ka bi za a hita, to za a ƙetare ruwa ya tasamma ƙasar Sham. To lokacin da ya yi gudu ilal fulkil mashhur, ya je ga wani jirgin ruwa cikakke ya cika, kamar a ce mota ta cika ana jiran fasinja guda ko biyu, ko da ya zo jirgin ya cika, yana shiga sai an ka bi hanya. Shi an mashahur, abin cikawa. Ai annahu kana rasulan, yana nan manzo zamana ibaki, sadda yayyo gudu ila zalikal fulki farakibahu, sai ya hau wannan jirgi, wa abada fil bahri, yayi nisa akai ta tahiya. To ana tahiya sun marakadal fulku, ai sai jirgi ya gudu ya kahi, bi ma'ana ya ki tahiya. Wa gairuhu min as-sufun, ba ma nasu jirgi ba har da sauran jirage. Sai jirgin ya koma ta jariya minan wa shimala, ta yi dama ta yi hagu, an yi alankwasa jirgi inda an ka samu abu ya kiya. Kuma lokacin da abin nan ya faru, wahum fi lujjatil bahari, sai da sun kai tsakiyar zurhin gulbi ba kan gaba ba. To a nan ne faqalal mallahuna, sai matuƙa jirgin sun kace huna abdun abaqa min sayyidihi tuzhiruhul qur'a. Cikin jirgin nan akwai bawan da ya gudo daga masu shi. Kuma mu abin da mun ka saba ƙuri'a aka ita za ta bayyana, ba a cewa da kai ne, ƙuri'a za a yi. Subhanallah, a zo a yi ƙuri'a a gano wane ne.
Shikenan fasahama, sai Annabi Yunus ya shiga cikin masu ƙuri'a da layi ya kawo gare shi, sai ya yi ƙuri'a da mutanen jirgin, fa kharajatul qur'atu alayhi, sai ƙuri'a ta kama shi. Domin wanda duk ya jefa abin shi ya nuce to shine. Jama'a, in an jefa wani ɗan kare ko me cikin teku yana nucewa? Kowa ya jefa. Ko da Annabi Yunus ya jefa, fakana minal mudhadina, ya zama cikin waɗanda an ka canye da ƙuri'a. Mudhal shine muzlak an muqamin zafar, wanda bai ci nasara ba. Shikenan shi wannan an yi ƙuri'a bai ci ƙuri'a ba. Suka ce to malam sai ka hita, don dokarsu ba a hasarar mutane da yawa saboda mutum guda. Ko shari'a mu yanzu, Allah ya tsare, ka ɗauko mota ka ci kota da mutane, ƙila wani ko mahaukaci ne ko wani ƙaramin yaro ne, sai ya zo ya gitta a lokacin da ya ƙinance kana cikin halin da in ka taka birki duk mutanen da ana halaka za su yi, to dole sai ka buge wannan, a kawar da guda don rayuwar saura. Amma fa ba inda an ka ce ba ka saba ma dokokin tuƙi ba. A'a, to kai da gari an ce ga tahiyar da za ka yi gari, cikin gari ba akwai dokokin tuƙi ba? To sai ka zo ka sharike wannan, ba ka da cikin wannan, ba ka cikin wannan. In ka saba ma dokokin tuƙi banda shi, yan uwa a riƙe wannan ne bisa ga ka'idar ka kake, sai wani ya zo bai tsaya ba ya gitta, mahaukaci ne ko ƙaramin yaro, domin an ɗauki duk mai ubur mai gitta ma titi bai tsaya ya diba ba mahaukaci ne ko kuma ƙaramin yaro. To bare in dabbobi ne. Akwai wanda ya tabbatar da cewa wani direba ya sheƙo da gudu sai tunkiya, wurin kauce ma tunkiyan nan ya saki hanya ya fada wani wuri cikin mota ya kashe mutum 9, can ya danna mutum 7. Tunkiya. Kaga wannan di ba gani ya zaci zai iya, kuma da gudu yake. To irin wannan shi aka gudu. To su dokar su kenan a wannan lokaci, shari'ar su za a yi wannan ƙuri'a a gane wanda shi ne. Shi kenan Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya tabbatar da shi ne. Suka ce bawa Allah tashi. Ko da ya tashi tsakiyar ruwa sai fada. Shi kenan yana fadawa faltaqama hulhutu.
فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
To kun ga a nan ai can wani wuri da muka karanto cikin suratul anbiya'i cewa ya wazannu ne in zahaba mugadiban, hushi, sadda ya tahi yana mai hushi da mutanen shi, zanna Allah na kadira alai, yayi zaton ba za mu kuntata mashi ba, ba za mu yi mashi hukunci ba, sai ko muka yi mashi hukunci. Na kadira kuntatawa ba wai iko ba, annabi na zaton Allah bai da iko akan shi. To wannan kenan ne. Watan kihi ya haɗe annabi Yunusa, kuma ba haɗewan ba, lokacin da kihi zai haɗe shi, subhanahu wata'ala ya aika ma kihin nan cewa inna lam naj'al Yunusa laka rizqan, ba mu baka Yunusa abinci ba kai kihi, amma mun baka shi hirzan wa masjida, ka tsare mana shi. Gidan yari ne an ka kai annabi Yunusa, kuma an ka ce ka zama masallacin shi nan zai sallah ciki. Annaba ba abin da ka raba su da sallah. Shi yasa hadisin mi'raji ko annabi mu alaihi salatu wassalam lokacin da Jibril ya ɗauke shi zuwa Baitul Maqdis, suna kai nan inda kabarin Annabi Musa yake.
Annabi ya ba da labari ya ce na wuce ɗan uwana Musa cikin kabari yana sallah. Ya ilahi. Cikin kabari yusalli. Sannan kuma ya je can ya isko shi can sama ta shidda. Shin sama ta shidda cewa ya ruhin Musa ni gani? A batta haka nan na isko ɗan uwana Musa. Nan kuma ya wuce shi. To haraka annaba malam kama kanka in an ce annabawa. To ai ba annaba ba, ɗan adam ma damar da Allah ya ba mai ilimi masani, ai sai dai kai kallon shi. Ƙere-ƙere da mai dama wace cikin ilimi ɗan kaɗan aka ɗan burguta ba mutum, to bari Allah ya ce nau kake. Kai, annabawa masu mu'jiza, auliya'ullahi masu karama, abin da duk ba ka tsammani kai ko da mawalki, to su yana yawa gare su. Shikenan. To annabi Yunusa ya zauna, shikenan kihi ya haɗe shi. To ka san annabawa duk inda suke cikin ambaton Allah da zikirin Allah suke. To lokacin da kihin nan ya haɗe shi, wa huwa mulimun, wa huwa mulimun, yana mai zargin kanshi, ya gano ya yi kuskure. Kamata yi tunda ana aiko mashi mala'ika, Allah ya isa mashi da saƙo, to da me zai tahi ba tare da ya jira umarnin Allah ba? Ko kuma mulimun atin bima yulamu, ya zo da abin da za a zarge shi, ya shiga cikin zargi, ya tahi bila izni rabbihi, ba da izini ba. Sai Malam Abdullahi ya ce wa alam, ga hukunci wanda za a yi ta. Ka sani annal qur'ata fi misli haza, ƙuri'a ga irin wanga, to mu la tajuzu fi shari'a. Mu ga shari'an mu ba a ƙuri'a irin nan wanda za a yi ƙuri'a a halakar da wani, ko kuma a yi ƙuri'a a gane ɓarawo. Kun san da akwai ‘yan karago, akwai hatimin ƙetara ko hatimin ƙetara. Allah ji kan wani malami lokacin daga cikin malamanmu na makarantar allo, shi yake da wannan hatimi na ƙuri'a. Wasu za a zo a zana in an yi sata cikin makaranta, a ce to zo tsallaka. Kuma ka ji ikon Allah, wanda ya yi satan nan bai iya, in ya zo sai ya faɗi. To amma me yasa an karhanta ta, an ƙi wannan ƙuri'a? Saboda shari'a mu bata yadda da ita ba. Da ‘yan karawan da aka yi a gane nan take, a gane wa'adda abu da na cinciya, akwai su iri-iri waɗanda aka yi na binciken gaibi, kai har na istihara, har na istihara. Allah ji kan ɗaya daga cikin malamai na, ana karatu da sahe, ban mance wannan lokaci, lokacin mulkin Buhari na soja an kai wannan. Sai wani babban mai kuɗi na cikin garin, yana nan da rai, ya zo wurin malam ya ce malam, an bani ajiya, ajiyan nan mai nauyi, kuma mutanen da sun ka bani ajiyan nan mutanen waje ne, an shiga an ɗauke kayan nan ne, an ɗauke kayan nan, za a yi mani addu'a da sauransu. Sai ce to lokacin shi malamin sai ce to bari ya mishi wannan irin abin nan, wannan irin istihara. Ya ce dawo, da ya dawo sai ya ce mashi yanzu je ka ɗauki 'yan sanda. Cikin mahalki an gwada, an gwadi cikin mahalki ga wani gida, ba zan faɗi unguwar ba, amma ya faɗi sunan unguwar. Ya ce a tahi wata shigifa tana nan tana dubin gabas, za ka ga shigifa an gitta mata katako, to kayan suna nan cikin shigifa ƙarƙashin wani gado mai langa-langa. To mu dai muna kallon ikon Allah. Alhajin nan kuma ya tahi ya kwashi 'yan sanda, aka je aka ce aka yi binciken gidan nan, kuma sai an ka gano kayan nan.
Allahu akbar.
Sai muka tambayi malam, ga ta malam wanda ya ce ai wannan wata istihara ce wadda wani malamin shi ya bashi, tun sadda ya bashi ita duk sadda ya gwada sai ta yi, amma mu ci gaba da karatu. To Wannan lokaci wallahi ban gushe ba ina biyan malam nikko kahi nikkahi, ina ta biyan malam, wai abin nan ita nake so. Da sadda an kai abin ga sai kamar da an kai shekara kamar 5, sai malam ya zo ce zo in hannata maka, ban ce komai ban burge, zo na san abin da kaka so wuri na, bari in baka wannan. A'a, malam ya bani. Ina rantsuwa da Allah wallahi lokacin nan sai ni zo na istiharan nan ga mafalki, sai ni ga mafalki ga abin an nuna maka. To lokacin da an ka zo fagen shari'a sai muka an ka yi bincike, fagen shari'a ba ta halatta ba, binciken gaibi ne, kuma wannan istihara za ta jawo maka mutane, kuma za ka yi da an aka sace abu shi kenan ne sai a gwada maka abin cikin mafalki in dabba ce. To daga ran da an ka gano cewa shari'a ta soke, daga ran nan ni soke. Kada wai wani ya ce tambaye ni ko zan da cewa ban koma aikata ta ba, shikenan ne. Allah ya gafarta ma malan, saboda lokacin da an ka ce to akwai matsala irin wagga matsala cewa shari'ar mu ba ta son irin wannan istihara, duk da sunan Allah an ka karanta, ba Allah an ka saba ma ba, sallah an ka yi raka'a biyu, karatu ne an ka yi, kuma ce ma Allah an ka yi Allahumma ari ne cikin addu'a, Allah ka gwada man abin nan fi manami. Kun ga dai duk ba a ga abin da ya saba shari'a ba, Allah ne ka ce gwada maka. To amma ta hakikan cewa ba na abin tsoro, za ka iya cewa a tahiri kaza akwai kayan, kaga ai akwai. To sai an ka ce to lokacin da malamai suka ce mana, malamai a sunnance sun ka ce akwai matsala, ce to shikenan. Ni kuma lokacin nan har yanzu na yi ma Allah alƙawali, duk abin da ya saba ma sunna ƙarara ba zan yarda in shi ba. Komi daɗin abu an ce sunna ba ta yarda da shi ba, to shikenan zan yi hankuri ban yarda da shi ba. Sannan komi wuya abu gwargwado in an ce a sunna ta yarda da shi, to ni na yarda zan yi abin nan. Surutun ka da hararka da bakan maganar da za ka yi man, wallahi ba zan bari ba. Tunda annabi cewa ya yi abu alaiha bin nawajiz, ita sunnan manzo Allah cewa ku sa nawajiz ku cije, bai ce ku sa waɗanga hauru ba nan gada amare ka ka ji mari ka saki, sai ce bin nawajiz. To ire-iren waɗannan abubuwa na makaranta, duk wanda ya makaranta irin waɗannan dole za a samu irin wannan, har dai Allah ya kaddarta ka yi biyayya ga malamanka. To muna gode ma Allah, ba malamin da kai karatu, ba malamin da ni karatu gare shi muka rabu baran-baran, Allah ya sani. Ba malamin da na yi karatu gare shi muka ɓata ko ni da ina zagin shi ko ina ci mashi duga-duga, a'a. Kuma kowane har waɗanda sun karasu, falillahi alhamdu wal minna, mun yi rabuwar lahiya kuma mun yi zaman mutunci, kuma ina yi masu addu'a, kuma ina zuwa in ziyarce su. Kuma malami duk inda mun ka haɗu a matsayin malami ko cikin aji a tsarin karatun zamani, to ni ina girmama malami, ina kallon cewa malami yana da girma, yana da kima. To Allah ya mana muwafaka. To shine wannan Malam Abdullahi ya ce mu ga shari'ar mu ba ta yi ba irin wagga ƙuri'a da za a yi irin wanga bincike a tabbatar da haka. Ya ce to ga shari'ar mu la ta juzu, amma wata juzu fi safaril ibada ma'a ba'alin nisa'i, amma ya halatta a yi ƙuri'a wajen tahiyar ibada tare da sashen mata. Wannan kuma mun kawo ta cikin littafin gana menene sunan shi, wajibcin rabon abin nan, rabon kwana a hakamu qasamil mabit fi shari'a. Mun kawo wannan ƙuri'a da yadda aka yin ta in tahiyar ibada ce, kana da mata biyu, uku, huɗu, kowace na da shauƙin ta yi wannan tahiya. To wannan ba ka ɗaukar gaban kanka ka ce wance shirya, a ƙuri'a za a yi, wadda don rabonta ya hito da ita za a yi. Ya aka wannan ƙuri'a duk an yi bayani cikin wannan littafi, sigar yadda aka yi ƙuri'a ɗin, wadda ta ɗauki a safaru to da ita za a tahi, Wadda ta ɗauki Gusau ko Zamfara, to tana nan Gusau, tana nan Zamfara, ta yi ta zama. Daɗa ita wannan ƙuri'a in an yi ta, ko da ƙaddara ta sa amarya ta ɗauka, to uwar gida da mai bi ma uwar gida su yi hankuri, shi kenan. Ita in an yi ta kuma ba a canza ita wannan ƙuri'a. Shi yasa kafin a yi ta sai fa an karantar da matan, za yi maku ƙuri'a. Akwai wurare da dama wanda aka ce mai mata biyu ya yi ƙuri'a. To in za a yi wannan ƙuri'a sai ka karantar da ita. Don kwanaki an yi wani mijin ya yi ƙuri'a, ita guda kuma ta ce ba ta yadda ba, suka tada rigima, ya ce to ki zaɓi malamin da ki yadda a tahi wuri ne. Ta ce to aje wurin malam Kano ma. Ya ce alhamdulillah, aka zo sai na ɗauko littafi. Aka faɗi ƙuri'an nan yadda an kai ta da sauransu. Sai na karanta mata, to ai sai ta ce to amma malam wurin ƙuri'an nan, sadda ya rubuta ƙuri'an nan wurin jefawan nan, na ga kamar gabanta ya jefa wani. Nace to ina tambaya. To da ya jefawa ya ce cewa ya yi ita ka fara ɗauka? A'a, cewa ya ku ɗauka. To wa ya fara ɗauka? To ai don ya san ita babba, babba ka fara ɗauka. Don haka ita ta fara ɗauka ce a'a. Ai ba inda aka ce nan babba fara ɗauka, cewa kawai kuwa ta ɗauka. In ma nan kun kai gardama, ke sa hannu ga wagga ita ta sa hannu, ta ce ita ta ɗauka ke, to cewa an ka ita ma wannan ƙuri'a sake yin wata ƙuri'a a raba gardama. Sannan an ka karanta mata shari'a ce ita ƙuri'a ba a ɗaga ƙara. Ko yanzu sai ka sanar da iyalanka ba a ɗaga ƙara. Wai bayan an yi ƙuri'a ta ce ba ta yadda ba, komi tsadar ta yi, ko umra ce za a ta in ba ko hajji ne, ta ce ban yadda ba. To amma sai ga tahiya ta ibada, irin wagga umra, hajji, tahiya wa'azi, wani harka aikin Allah, jihadi da sauransu. Amma wani abu wanda ba wannan ba, cikin wannan littafi mun yi bayani. Ba zan manta ba, wata ran kafin ma a buga littafin na karanta ma mata wani ɓangare. Sai wata ce amma malam bai yawa a cire wannan. Nace a da wani dalili? Ce ga su yi zalunci. Nace a cewa an kai duk tahiyar da ba ta ibada ba, to kai miji an baka dama bisa ga maslaha ka ɗauki wadda kaka so kai tahiya da ita. Ka ji ita abin da ta nemi a cire. To jama'a ko a cire? To nassi ne ya tabbatar da haka nan ne. Wai tana ganin wai maza in sun ka karanta wanga wai zalunci za su kullum su zaɓi guda. Ka ce a'a, maslaha ba ki da ja. Yana nan domin rubuta cikin wannan littafi, ba ki da ja ke. An kawo kuma dalilai da nassosa. In dai tahiya ce ta kasuwanci, ko zai je taro, ko zai je wata samina, ko zai je makaranta, to wanda duk ya kaso ya ce wancan shirya maslaha zai dibi, amma sai malamai sun ka ce ya dibi maslaha tsakanin shi da Allah. Iyakan magana ke. To wannan kenan. Sannan wa fil qismati lil amwali, in za a raba dukiyoyi akwai inda aka ƙuri'a. Abu ne wanda an yi rabo, amma wangana son wancan, wangana son wancan, wangana son wancan. To me an ka ce ayi ƙuri'a? Inda duk rabon ka ya faɗa sai ka ɗauka nan niya. Kun ga an kawo wannan niya. Sannan wa fil itqi liman a'taqa fi maradihi a abudin jami'a. Malam Abdullahi ya ce haka nan wajen yanci, wanda bai da lahiya sai ce ya yanta bayan shi gaba ɗaya, kuma wala mala lahu gairo, banda bayan nan bai da wata dukiya. To nan fa yuqra'u fi ma hamala sulus. Ba cewa an kai sulusi za a ɗauka ba. To kila bawa uku ne, to guda ya kamata a yanta, saura biyu su dawo bayi. To amma fa shi ya riga ya ce ya yanta su. Akwai adalci in an ka ce kai wani bawa ne, kai wani bawa ne, kai ɗa ne, to sai a yi mi ƙuri'a, sai a rubuta hurriya, abdun hurrun, abdun abdun, sai a zubi, sai a ce kowa ya ɗauka. Wanda duk ya ɗauki abdun ya yi hankuri ya mai da Allah, ya mai da al'amari ga Allah, ya zan bawa, ya koma bawa. Shi ma guda ya ɗauki abdun ya koma bawa. Wanda ya ɗauki hurrun to nan ya zama ɗa. To wannan yana daga cikin wuraren da aka ƙuri'a. Qala Ibn al-Arabi wal haqqu indi. Malam Ibn al-Arabi ya ce wannan khizanatul ilmi wa qutbul maghribi, taska ilimi. Yace ni abin da a gaskiya wuri na an tujra fi kulli mushkilin. Duk abin da ka rikitarwa a gudanar da ƙuri'a.
Kuma magana Ibn al-Arabi ita ce aka aiki da ita. In abu dai akwai rikici, to a gudanar da ƙuri'a, amma banda waccan ƙuri'a ta gaibi. Ita ai kun ga bambancin ta, ita bincike ne na gaibi. Wannan ko haƙƙi ne aka son to ƙuri'a ta tabbatar. Ba mutum nawa za su zo takara ba, shugaban ƙasa ko me, ba da ƙuri'a aka samu rinjaye ba, da ƙa'idodin da an ka sa, kana ji kana gani a ce an kada kai zaɓe. Wannan ƙuri'a ta mutane, to ana yin haka nan ne. Ko yanzu a majalisu in tahiya ta yi nisa, har majalisun malamai akwai sanda aka ƙuri'a. Idan an ka kawo ga wata fatawa, aka ja aka ja, to sai a kalli a yi ƙuri'a. Na san ita nan majalisar shura an taɓa zuwa kan wata matsala ta haɗe gyaɗa da wake a wurin zakka. An dai magana cewa tabban dai gyaɗa tana da zakka, shi an tabbatattan magana, kuma an ma yi rubutu an sa a yi bincike akan wannan. To amma da an ka zo wurin haɗe gyaɗa da wake sai an ka samu saɓani. Sai wasu malamai sun ka ce ai tun da an ka haɗe masara da dawa saboda suna, to ai ana haɗa gyaɗa da waken pol saboda suna, domin masara ita azurra, dawa an kai mata suna da zurra, ana ce mata zurratul abidi. Pol na asali wani wake ne na mai, pul sudani gyaɗa wagga shi a sunanta, amma dai sunan pul sai dai wagga an ce sudani, kamar yadda dawa ita ma an ce zurra, amma wagga an ce zurratul abidi, masarar bayi. To don haka kenan ana haɗe su a wurin zakka. In ka yi buhu uku na gyaɗa, ƙwayar gyaɗa, ka yi buhu uku na ƙwayar wake, za ka yi zakka. To amma nan majalisar sai aka samu saɓani cewa shi wake gaba ɗaya ba mai ɗiya ƙasa, duk wake sama ya kaɗiya, wake bakwai gare mu su ne kaɗani saba'a. To amma huɗu sama ya yaya, to ya an kai haka? To da an ka zo sai aka yi ƙuri'a, sai waɗanda sun kai rinjaye. Mu da ba mu ce muka ce a'a, sai aka rinjaye mu. To ana irin haka da a majalisu har na malamai, in ta kai aka ce ni ce ga na sosa, to sai a yi mi'an rinjaye, sai a yi aiki da rinjaye. To wannan magana Ibn al-Arabi ce, duk abin da ake da mushkila to a yi rinjaye. Can ga fiqhu ma ba akwai qasamul qur'a ko wanda cikin askari ya fara kawo wannan qasamu rabo da ƙuri'a. Dan ka san in ka raba wani abu, mota biyu ce ta fada ga gado, kuma duk motar nan kuɗi guda, ƙila wani ya ce shi wagga ya kaso, shi ma wani ya ce ita ya kaso, to sai a yi musu ƙuri'a ta ɗaya ta biyu, sai a aje ƙuri'a wanda ya faɗa ga ta ɗaya shi da ta ɗaya. Wata ita ƙuri'a raba gardama ce ga duk waɗanga mushkiloli. Don haka yana da kyau mu san su, kuma a wurin iyalanmu duk mai mata biyu to shi dole ya karanci ƙuri'a. Wani abu za a zo a ɗan yi jayayya, akwai ko wurin rabon kwana wuraren da aka dawowa ga ƙuri'a, akwai inda za a dawo ga al'ada, akwai inda za a dawo ga maslaha, akwai inda za a tsaya ga tsurar shari'a. Mun yi bayanin shi dai cikin wannan littafi na rabon kwana. To kaga sai ka karantar da matarka ta san ƙuri'a, sannan ɗalibai ma sai ka sanar da su ƙuri'a. Akwai sadda ƙuri'a za ka yi ma ɗalibanka a aji, akwai sadda kaza, akwai sadda kaza, duk ana irin wannan ne. In abu ya kai an tafi daidai, to dole a yi ƙoƙari a samu wani zarra. To a yi ƙoƙari wurin zarra ɗin nan za a yi wani hukunci. Hukuncin nan kuma ba alƙali zai ce wa na zaɓa ba. Ba ku ganin ko ƴan ƙwallo ai in an ka yi 1-1, an ka tashi 1-1 ko 0-0, me aka yi ƙarshe?
Penalty.
To yawwa, akwai wani bugu da aka yi wai don ɗaya zama cewa wannan bugun dai zai nuna wani dai ba alƙalin ƙwallon ya ce wane ya ce ba, ba irin wannan ne ba.
Raba gardama.
To madalla. To kun ga ana cikin ƙissa sai hukunci. Shi tafsiri wanda yake, in dai tafsiri ne ingantacce, to duk abin da ya zo sai an faɗe shi. A lokacin da ana cikin ƙissa sai ga Malam Abdullahi ya dace mu ya kawo mana magana ƙuri'a. Ah, to in ba a yi haka ba da me amfanin karanta fasaha mafaka da minal mudhadina? To ai inda ma ka an koma ga Qurɗubi ma, ai malam ya kawo maganganu masu yawa ga ƙuri'an nan. Ko kuma ka koma cikin ahkamul Qur'ani na Ibn al-Arabi ko ahkamul Qur'ani na Jassas da sauransu. To Allah ya ce falawla annahu kana minal musabbihina, ba dan annabi Yunus ya zama masu tasbihi ba, azzakirina Allah kasiran bit tasbih, ko can mai yawa ambaton Allah ne da yawa, kullum aiki shi tasbihi, Muddata umrihi, fasara ta farko kenan. Au fi badani hulhuti, a'a, ba don Annabi Yunus yayi wannan tasbihi ba fi badani hulhuti, lokacin da kihin nan ya haɗe shi, fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ai kun ji abin da yake nan ko? Yana ganin an haɗe shi, ga duhun bulukotan kihi, ga duhun cikin kihi, ga duhun tsakiya, ƙarshe-ƙarshen tsakiyar ruwa, ga duhun dare. Haka Annabi Yunus ya samu kanshi. Yana ganin ya shiga wannan bala'i ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Haba, fastajabna lahu, ya Allah ya ce ko nan take muka karɓa mashi, wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minina. Ba Annabi Yunus ɗai ba, ko yanzu mumini ya fada cikin bakin ciki da damuwa, to Allah zai tserar da shi in yayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, ko kuma in yayi fadanci da Allah da aikin da ya taba yi na gargari, to nunjil mu'minina. Ga kace sai shi annabi shi dai, wa kazalika nunjil mu'minina. Ga ita wannan addu'a mun yi ta karanta ta, mun yi ta faɗinta, ta tabbata cikin hadisi kamar yadda Shaukani rahimahullahu ya kawo cikin littafin shi Tuhfatu Zakirina. Wani littafi ne tsaraban masu zikirin Allah, kuma wanda ya ƙoƙari yayi ma don asalin littafin Hisnul Hasin, to sai ya mashi tahariji, duk hadisin da ba sahihi bai aje shi ke ya kawo hadisai sahihai, ya ce to ga tsaraba ga masu zikirin Allah, su riƙa tsaraba ta ingantattun hadisai. To a nan abin nan Shaukani ya kawo wannan hadisi wanda ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina tana daga cikin ismullahi al'azam, wanda in ka shiga kunci ka fuskanci Allah, Allah ya karɓa maka. Wallahi dan uwa, sai dai in akwai raunin niyya wurin karanta ta, amma dai tare da gasgantawa, tare da mai da al'amari ga Allah, ka shiga tsanani matsaci, ka ci gaba da koka ma Allah har dai da jijjiyi, har dai tsakiyar dare, har dai bayan kayi aiki na kware, kayi sallah ko kayi sadaka, Allah zai kuranye maka. To haka bashi kuma ta inganta, kuma hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita cikin maganin biyan bashi, wanda duk bashi yadda ba ya ci gaba da yi, Allah zai bashi mai ita ba an karantar da ita. To falawla annahu kana minal musabbihina la labisa fi badani, wallahi da ya zauna cikin cikin kihin nan ila yaumi ba asuna, har ranar da za a tada shi, ko dai rayayye ko matacce, cikin kihin ya koma mashi kabari in ya rasu. Mala ya ce lalle cikin wannan aya akwai kwadaitawa akan ikisaru zikiri, yawaita zikirin Allah, wata azimu sha'anihi, da girmama sha'anin Allah. Wa man aqbala alaihi fi sarra'i, wanda duk ya fuskanci zikirin Allah lokacin da yana cikin sarari da damuwa da wadata, to akhadha biyadihi inda dharra'i, sanda mutum ya shiga cikin kunci Allah zai riƙa hannun shi. Inda ya kai tsara zikirin Allah, wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, addu'o'i da askaru inda kana yawan su, to lokacin to bare wanga yana fadawa cikin jarabawa sai yayi wannan. Kuma ko yanzu wallahi an ga bayan Allah da Allah ya ba mahita saboda irin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, irin su hasbiyallahu wa ni'mal wakil wanda an ka karanta, ire-iren waɗannan addu'o'i da sun ka inganta, to an ga waɗanda Allah ya ba mahita. To da Allah ya bashi mahitan nan, fana baznahu.
فنبذناه بالأراء وهو سقيم.
Fana baznahu, sai muka jefa shi, muka hori kihin nan ya tohar da shi, ya jefa shi bil ara'i, can watan fako inda babu komi, wani fakon ƙasa ne, kihin ya tafi can ya jefa, wa huwa saqim, bai da lahiya, ya koma kamar yaro, ya koma kamar alfarhil mumaidi, kamar jariri wanda yake aka lallashi aka tattala, allazi saqada sha'ru, ta saqada sha'ru, wanda gashin shawa ne, bisa ga wata magana. Wa ambatana alaihi.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Sai mun ka tsiran mashi da wani icce wanda zai mashi inuwa. Kun san ƙasar su sahara ce, to babu icce inda an ka kihin, don shi kihi da can ƙarƙashin ƙasa Ubangiji ya ba, ƙarƙashin ruwa Ubangiji ya ce je ka jefar da shi, ka zo ka tohar da shi, kuma tohowar da ba zai kare ba, tunda kihin ƙarfan kihi ne.
Wanda ka haɗa mutuwa har cikin cikin kihin ya zama wurin sujada, har ya yi sallah cikin cikin kihin. Ka san ba ƙaramin kihi ba ne, irin su ambar ne ko irin kihin da aka kawo riwayar shi. Alhamdulillah, wanda Allah saka ma matashi ɗan uwa Abdul Malik da alhairi, lokacin da wani Abdul Muttalib, Allah saka mashi da alkhairi, lokacin da wani dan ƙoƙarin ƙaryata hadisin manzon Allah da ƙaryata sahabban da sun karuwaito, ya zo ya ƙaryata wannan kihin hadisin gana kihi da a cikin Riyadu Salihi da sahihi, aka samu wani ɗan na'iya ya ƙaryata shi. To sai ɗan uwa Abdul Muttalib ya zo kimiyyance sai ya kawo ga kiwayen da masu yi wancan girma, ga su an gani, ga su tun da yau duniya ce ta ilimi. Ya zo ya kara ya sannan ya mayar mashi da martani, ya mayar mashi da martanin da bai samu amsar da zai mayar ba. Kaga amsa ilmiya kenan ne. To kihin babba ne, to inda zai jefar da shi da ƙarfi to zai halakar da shi, zai kare. To sai ya zama cewa a bai kare ba, sai ya tashi bisa ga haka nan. To in mun zo za mu iya kammala ita wannan kissa. Wa ambatana alaihi shajaratan min yaqdin, mun tsiran mashi da iccen yaqdin. Da yaqdin ana fassara shi, amma dai gaskiya sai da an ka diba fassarar ba haka take ba. Da ana fassarawa da mi? Duman kada. To amma da an ka duba fassarorin sun bambanta. Nan cikin tafsirin Malam Abubakar Gumi na Hausa shi kankana ya fassara. Cikin tafsirin Sheikh Nasiru Kabara shi kawai sai ya ce mashi itaciya ta duma, shi duma ya fassara. Shi ko cikin tafsirin Awdahul Ma'ani na Dr. Sani Rijiyar Lemo sai ya ce mashi kabewa. Dada kun ji tunan fassara uku ga malaman ƙasa Hausa, malamai biyu Kanawa ne. Sheikh Nasiru Kabara mutumin Kano ne, ga wanda ya fassara. Dr. Sani Rijiyar Lemu mutumin Kano ne. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mutumin Zamfara, mutumin Kaduna, shi kuma ga abin da ya fassara. Ku ji karatu, kowa zai iya ƙoƙarin wanda fahimta shi ta kai. An fassara kankana, an fassara kabewa, an fassara duma. To ya fi kama duk da waɗanga. Nan gaba za mu ga magana da Malam Abdullahi ya yi. To sannan in ma an duba cikin yanzu kuma ƙari, in an duba cikin Mu'jamun Nabati, to shi kenan za a ga ya hitar da yanzu menene hakikanin shi. In mun zo za a ƙara hitar da wannan Mu'jamun Nabati. To Allah ya mana muwafaka, abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonni da kuma tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ƙara malam lafiya da imani da ihlasi, amin. Malam, mutum ne ya yi mafarkin mahaifinsa da ya rasu, sai ya gan shi cikin wani hali, sai ya tambaye shi akwai wani abu ne, akwai abin da ke damunsa ne, sai mahaifin ya ce masa i. Bayan haka kawai sai ya farka. To malam, menene ma'anar haka? Tambayar shi ta biyu ce kuma ba wato ba a gama rabon gadon su ba.
To abinda malamai suka ce, wallahu alam, ya zo ya yi bincika akwai bashin da ba a biya mashi ba cikin abin da zai damu mahaifi yana cikin kabari, ya zama akwai wani bashi da kuma ya ba abin biya, ɗiyan shi sun ka biya, ko kuma ya yi wata wasiya ɗiyan sun ka durmiye wasiya, yana sa ya shiga cikin damuwa. To ko wannan kenan. To in ba wannan ba, abinda ba nake yaka nuna ya yi ta mashi addu'a ta alkhairi, wannan alamar damuwar ya yi ta mashi addu'a ta alkhairi da yin sadaka, Allah kai mashi lada, iyaka abin da zai ta yi kenan. To nan tunda ya ce ba a raba gado ba, sai su ƙara bincikawa shin an hitar da bashi, dan wani bi wasu magada jikinsu rawa yake su kai ga kuɗin, ba ruwansu da maganar bashi, an ga waɗanda suka ce ba a biya. Shi kuma wanda ka bin bashin abokin shi ne, ya yahe wani abu, suka ce lalle a ce an ka ce abokin shi, suka ce je kotu. Shi kuma ya ga bai iya zuwa yayin shari'a da ɗiyan abokin shi, amma sai ya tambayi malamai, in ya yahe, in ya ƙyale shi, in dai bai shahuwar wancan, to shi kam lahira za su biya shi. Aka ce ai tun da ya ba abin biya shi wancan ba zai shahe shi ba, yanzu lahira su za su biya shi. Na.
Iyalan gidan marigayi Alhaji Lawal Mai Shanu sun aiko da kuɗi naira 50,000, naira 20,000 waƙafi, naira 15,000 marayu, naira 15,000 'yan gudun hijira. Allah Ubangiji ya kai ladar ya zuwa ga mahaifinsu.
To Allah saka musu da alkhairi, ya kai ma mahaifinsu lada wanda ya rasu cikin wannan lokutan azumin nan ko cikin azumi.
Eh, ina da shi. Shi ne.
Da kayan azumi kaɗan. To Allah shi kanshi da rahama.
Lawal Mai Shanu.
To Alhaji Lawal Mai Shanu.
Lawal Mai Shanu.
To Allah shi kanshi da rahama.
Amin.
Su kuma Allah ya ba su ɗiyan da za su tunawa da su, su yi masu irin wannan sadaka.
Amin. Wannan ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ina tambaya ta ita ce wata mata ce ke neman mafita, ana bin ta azumi kire-kire ya kai na shekaru 10, kuma ba ta iya ranka shi, ko wannan kacar take kai shi ba ta iya ranka shi don rashin lafiyar da ke damunta. Malam, ya za ta yi? Allah ya taimake ka.
Tun daga rashin lahiya tana nan ana biyarta. In Allah ya bata lahiya ta ranka, in Allah bai bata lahiya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Bai cikin azumin da za a cewa dangi su ranka, amma kuma da in ta yi sakaci ta samu lahiya ta kirankawa, wannan kuma Allah ya sani. Don haka in haka nan ne to bashi ne akan ta wannan, dole danginta su ranka mata.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ko mutum zai iya ƙara wata sallah a cikin dare bayan raka'a 11 da ya yi tare da liman a sallar tarawihi?
Ai mallam, wannan matsala ce wadda babu malamin da ka iya yi mata yankan wuka, saboda girmanta da saɓani da maganganun malamai cewa salatu tarawihi da abin da ya kawo haka. Tarawihin namu yanzu ba irin wancan tarawihi ba ne nasu. Inda irin nasu ne dama ba wanga saɓani ba tahajjud ba mai. Su wancan tarawihi in sun kawara su salam dogon karatu aka yi. In an kai raka'a biyu sai an tsaya an huta, shi a asalin tarawihi hutawa. Wani ma sai ya shiga gida ya je ya dan watsa ruwa ko ya dan ƙarasa abinci sai ya yi sannan ya dawo. Haka wasu ka tarawihi tsofaffi ba sai sun sa sanduna, dogara sanda suka yi, sannan a tashi kuma a yau raka'a biyu, sannan kuma a tashi a yau. Ko da suka ƙare tarawihi sai maganar sahur jijjihi yayi. To ina maganar tahajjud, ina maganar menene? Sai zan mu tarawihin mu gajere ne. Don haka wannan matsala har yanzu wasu malamai suna nan akan cewa tarawihi yana nan ba mai shigar da ya kamar tarawihi. Tahajjud abin da ya sauƙaƙa kai in raka'a biyu kai, in uku, in huɗu kai. Shi dai tarawihi annabi cewa sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana kai shi gaba ɗaya. In kai shafa'i da wuturi to can ba ka da ba wani wuturi da za ka yi can ƙarshe. Can in ma za ka tashi bisa ga wannan fahimta, shi aka ce ma mas'alatu ta'qibi. In ka duba cikin Almughni na Ibnu Qudama yayi dogon bayani akan wannan matsala. In ka duba Albani Allah ji kanshi, shi yayi nashi bayani kuma ya tsauraita kuma ya tsananta, shi kuma fahimtar shi kenan. Ibn al-Usaymin ya zo ya saba ma Albani akan wasu fatawoyin shi game da wannan matsala. Ko malaman ahlus sunna na yanzu ma malam suna da saɓani. Sannan sabanin nan shi ya kai yanzu a masallacin Makka da Madina har yanzu ya suka yi, suna yin kowa ne. Zaka ga irin ko an goma ƙarshe ta yi ana yin tahajjud, amma tarawih sun taɓa barin tarawih? Kullum sai sun yi tarawih, bi ma'ana suna yin tarawih. Don haka matsala ce tana da saɓani. Abinda ka ɗauka, ka ɗauki kai raka'a 11 ɗin nan za ka yi, ba za ka ƙara ba, ko ma abin da bai kai ba. Don shi cikin littafin salatu laili na Albani ya yarda da cewa ana iya ragewa daga 11, amma magana ƙarawa an bai yarda ba. To wasu malamai salaf ma ba wai halaf ba, su sun tahi ma cewa sallar tarawih ba ma iyakar ta raka'a 11 ɗin ba. Hadisin uwan mu'mina Aisha da tace annabi bai taɓa ƙarawa ba, ita watan fahimtar ta radiyallahu anha bai taɓa ƙarawa ba. An ɗauki wasu salaf suna yin sallah har 20, wasu suna kaza, duk da shi Albani ya raunanar da waɗannan hadisai. To taƙaice dai matsala ce mai girma, mai nauyi, mai saɓani. Za ka iya ƙoƙarinka abin da ya nuna tsugaran ka yi shi, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɗaliban Kulliyatu Zahra'u suna miƙa godiyarsu ga maƙwabcin wato kulliya Alhaji Usman Kamba game da abincin buɗe baki da yake basu duk shekara tun da ya dawo wannan shiyar, da fatan Allah ya saka ka mashi da alheri.
Yana cikin masu taimakawa, masu tallafawa, muna godiya, Allah saka mishi da alkhairi da sauran 'yan uwa ire-iren shi a nan wajenmu da sauran wurare da sauran makarantu bayan Allah da suke kai abinci. Wani malami ma mai makarantar allo ya ce a yi godiya ga wani bawan Allah, amma ba sai an faɗi sunan shi ba, Shi ma yana kai mashi abinci a makarantar shi kowane lokaci. Ɗaliban ilimi, ɗaliban Alkur'ani suna samun abinci. To Allah saka ma ire-iren waɗannan mutane da alheri, ya yawaita arzikinsu.
Amin. Wannan bawan Allah ya ce da yana neman addu'a ga malam da kuma sauran al'umma cewa Allah subhanahu ta'ala ya sa cikin mahajjatan bana.
To Allah ya sa shi cikin mahajjatan bana, ya sa mu gaba ɗaya, ya kuma kawo mana sauƙi.
Amin.
An ɗan samu sauƙi, amma dai kowa ji adadi dai wanda aka bayar, ba dai i da farfadowa ba. Allah gwada mana.
Amin.
Jama'a, akwai matsala. Shekaru nawa da na wuce, lokacin mulkin Shagari a Najeriya muka taɓa samun alhaji 100,000 da wani abu. Mun taɓa na ɗaya duk duniya ga yawan alhazai. To yau an waye gari tun sannan baya an kai ta komawa. To Allah kawo mana mahita. Wannan dama da an ka samu yanzu, Allah sa zuwa baɗi gaba ɗaya a walwale a buɗe, don dai mahukuntan ƙasa mai tsarki magana dai faɗaɗa wurare yanzu ba matsalar faɗaɗa wurare ba ce. An yi aikin da aka yi, an faɗaɗa masjidun Nabawi, masjidun Nabi, an faɗaɗa masjidul Harami. Ku duba irin wannan babban aiki da an kai, an faɗaɗa wurin jifa, yanzu duk an faɗaɗa, sauran wurare duk an faɗaɗa, Mina da Arfa duk an yi gyare-gyare. To fatan mu dai wannan matsala Allah i da kawar da ita, Allah i da mana kawar da ita. Akwai wani shi ma Alhaji Sani Jangero wanda yana cikin masu taimaka ma ɗalibai, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin. Ga wanda Allah ya ba dama na yin sadaka ko kuma waƙafi, idan zai iya buga wato karatun malam na wannan shekara, ana iya tuntubar na ga CD, ana iya tuntubar wato Malam Yakubu Hayya Talatan Mafara ta lamba waya kamar haka: 09070907929, da dukkanin sauran karance-karancen malam insha Allah ana iya samu, ko kuma ta hannun hadiminsa Malam Ibrahim Isa.
To Allah sa a dace.
Amin. Sai saƙonni kawai da jiya malam ya ce insha Allah za a bayyana kamar haka. Hajiya to Alhaji Umaru Mashi ya aiko da kuɗi naira 200, Allah ya ba ɗayan shi lafiya. Daga Tungar Masu an aiko da naira 1000, wato ana neman addu'a. Ibrahim Sarkin Noma ya aiko da naira 300 neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da 200 a yi mijinta Alhaji Ahmad Kushaba addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da 500, Allah ya shirya mata zuri'arta ya biya mata bukatunta. Wani bawan Allah ya ba 200 wakafi ga masallaci. Dr. Shu'aibu, wato Dr. Salihu Kaura ya aiko wa naira 1000 yana neman addu'a ga iyayen shi da shi kansa. Bashiru Aliyu Kaina ya aiko da naira 500 neman addu'a da iyayensa ta hannun Bashar Abbati. Asiya Sama'ila dan Sokoto ta aiko da naira 1000 a yamma mahaifinta addu'a, Allah ya shirya, wato Allah ya shirya mata zuri'arta ta hannun Bashar Abbati. Iyalan gidan Alhaji Nasiru sun ba da naira 1300, 600, 'yan gudun hijira 500 a yi masu addu'a. Wata tsohuwa, wata dattijiya ta aiko da naira 100 neman addu'a. Haka ma an aiko da Alkur'ani mai girma biyar wakafi ga mahaifi na biyu ga mahaifiya ta. Daga shiyar mutuwa geji da ke nan garin Gusau, wata bayo Allah ta aiko tana neman addu'a, Allah Ubangiji ya rufa masu asiri kuma shirya mata zuri'arta. Hajiya Aisha matar Sani likita ta aiko da omo da kaya a ba 'yan gudun hijira tana neman addu'a. An aiko da mafifici guda 24 neman addu'a. Wani bawan Allah aiko da Alkur'ani mai girma neman addu'a, wato neman addu'a idan sun aje kuɗi aljannu ke ɗaukewa.
To muna yi musu addu'a, kuma in haka ne akwai su lizimci Ayatul Kursi da Ayatul Hifzi. Duk inda aka gwada wannan, inda in an aje wani abu aljannu su ɗauke, insha Allah in an ka zo ana karanta Ayatul Kursi da Ayatul Hifzi, ayoyin nan na Alkur'ani waɗanda suka fara da ayatul hifzi hifzi, to Allah zai tsare wannan, ba za a koma ganin wannan ba.
Insha Allah. Wata bayan Allah ɗalibarka ta aiko da kuɗi naira 200 tana neman addu'a ga bukatunta kuma Allah ya ba ɗiyanta mazan aure na ƙwarai. Wata bayan Allah ta aiko da Alkur'ani mai girma da naira 500 a ba malam. Ya yi mata addu'a wato da iyayenta da mijinta da bukatocinta da na ɗiyarta ta hannun Muktar Hamza. Wani bawan Allah aiko da naira 100 a yama iyayen shi addu'a. Iyalan gidan mai nasara mai allura sun ba da Alkur'ani mai girma suna neman addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wani bawan Allah aiko da naira to wani bawan Allah ya aiko da sadaka ga malam yana neman addu'a. Wata baiwa Allah ta aiko da sadaka ga malam tana neman wato wata baiwa Allah ta aiko sadaka ga malam ta hannun Murtala Sabiu. An aiko da naira 100 neman addu'a. Wasu bayan Allah sun aiko da kayan sawa da 200 Da 2,000 suna neman addu'a ga bukatocinsu. Wata bayan Allah ta aiko da 200 a yi mata addu'a da kuma ɗiyanta.
To, masha Allah.
Haka ma wasu baya, wata bayan Allah ta aiko da naira 200 neman addu'a ga sana'ar take da wato take koyo, Allah ya ji kan mahaifanta. An aiko da Alkur'ani mai girma 10 waƙafi ga iyayensa neman addu'a gare su. An aiko da naira 2,000 ga marayu. An aiko da kaya, wato an aiko da kaya da 300 ga marayu. An aiko da 200 neman addu'a jiya. An aiko da naira 100 neman addu'a jiya. An aiko da naira 10 neman addu'a jiya. Wata bayar Allah ta aiko da naira 3,000 a yi ma Alhaji Lawali ya baka ku addu'a, Allah ji kansa da rahama. Alhaji Audu Diga ya aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi ga mahaifi nai. Wata mata ta aiko da naira 1,500 a yi ma Alhaji, wato Alhaji Abdulhadi babban gebe ne yana ga na huce addu'a da aka yi garkuwa da shi. Wata bayan Allah daga Gada Biyu ta aiko da naira 1,000 a yi ma iyayenta addu'a, kuma Allah ya ba ta ikon yin aikin hajjin bana lafiya, wato ta hannun Malam Nasiru dan agaji. Wani bawan Allah ya aiko da naira 500 a yi ma iyayensa da kakanninsa addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. An aiko da naira 200 neman addu'a ta hannun Khalid. An aiko da Alkur'ani mai girma waƙafi, wato Alkur'ani mai girma guda uku da naira 1,000 neman addu'a ta hannun Sanusi Abubakar Ahmad Gusau.
To, muna yi masu addu'a, muna roƙo ga Allah ya karɓi addu'o'insu, ya biya musu buƙatocinsu, ya biya mana baki ɗaya. Sauran 'yan uwa waɗanda muka yi ma addu'a, akwai wasu bayin Allah waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu tuntuni, waɗanda sun taimaka ma addini, tun daga Malam Idrisu mai wa'azi, Malam Idrisu filin jirgi, Malam Idrisu Shagirawa, waɗanda mutane Allah gafarta musu. Akwai Alhaji Bagudu Bidda, akwai Barista Adamu Umar, dukkan su dai muna ƙara yi musu addu'a da sauran marigayenmu maza da mata, ƙanana da manya. Allah ka kuranye mana halin da muke ciki.
Amin. A saura kaɗan. Wato wata bayan Allah daga Fulfuli ta aiko da sadakar naira 500, Allah ya shirya mata ɗanta don bai sallah. Allah ya bata kuma lafiyar idanu. An aiko naira 100 neman addu'a. Innar Abdul daga Jauri ta aiko da 200 neman addu'a. Allah ya ba, wato Allah ya ba mahaifiyarta lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da 200 neman addu'a ga iyayensa da iyalansa. Haka ma wani bawan Allah ya neman addu'a ga kakansa marigayi Alhaji Bello Garba da kuma mahaifi ne Alhaji wato Garba ɗan DJ mai doya da kuma kakansa Alhaji Ahmad, dukkanin sauran musulmi malam sai ya haɗa ayi addu'a.
To, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghiisu, nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allah ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu. Wannan dare da mun ka fuskanta yana daga cikin manya-manyan dare na Lailatul Qadr. Allah ka sa mu dace da dacewa. Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadr. Allah ka sa mu dace da Lailatul Qadr.
Amin.
Ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu, ka yahi mana zunuban mu, ka yanta mu daga wuta ya rabbal alamin. Ka biya mana bukatoci mu na duniya da lahira. Yan uwa da a cikin halin kaka na kai gaba ɗai, muna yi musu addu'a, Allah ka ba su mafita. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su mafita. Yan gudun hijira, marayu, iyayen marayu, matan da an ka kakkashe ma maza, da sauran yan uwa musulmi waɗanda a cikin halin kakani kayi, maza da mata, Allah muna roƙonka ka tunkuɗe mana. Allah ka taimake mu, ka taimaki shugabanni, ka ba su ikon yin adalci bisa ga nauyin da ka ɗora musu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.